Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar NNPP sun tarbi Kwankwaso a Kalaba. Idan wayan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar NNPP sun taru a birnin Kalaba na jihar Cross River domin tarbar jagoran jam'iyyar Senator Rabi'u Musa Kwankwaso a wata ziyara za ta zumunta da ya kai a jihar. Kwankwaso ya fara irin wannan ziyara ce daga yankin kudu maso gabas kafin ya wuce zuwa kudu maso kudu, inda ya sauka Kalaba domin ganawa da membobin jam'iyyar. Yayin da yake jawabi ga taron magoya bayan jam'iyyar a Kalaba, tsohon gwamnan jihar Kano ya bayyana cewa wannan ziyara ba ta da alaka da yaƙin neman zaɓe, sai dai ya ce uzuri ne ya kai shi yankin kudu maso gabas, kuma ya yanke shawarar tsayawa a Kalaba domin gaisawa da magoya bayan jam'iyyar. Ziyarar da na kawo muku ba yaƙin neman zaɓe ba ne, domin lokacin kamfen bai yi ba. Na zo ne saboda wani uzuri da ya kawo ni wannan yankin, amma na ce sai na tsaya domin na ganku, in gaishe ku, mu gaisa, mu sada zumunta. Ya ja hankalin membobin jam'iyyar da su zauna lafiya da jama'ar yankin da suke zaune da su, yana mai cewa a rayuwa dole ne a ringa zaman lafiya da mutanen yankin da muke ciki. Kwankwaso ya kuma shawarci membobin jam'iyyar da su tabbatar da sun yi rijista da katin zaɓe domin kasancewa cikin shiri idan lokacin zaɓe ya yi. A nasa jawabin, shugaban matasar jam'iyyar NNPP na jihar Cross River, Alhaji Muhammad Danzuma, ya bayyana cewa jam'iyyar na da ɗumbin magoya baya a jihar. Wasu ma ba su san da zuwan jagora ba, amma da kaga yadda jama'a za su cika wurin nan, za ka san jam'iyyar na da ƙarfi. Idan aka ɗa gangar siyasa a yau, lallai jam'iyyar NNPP za ta taka muhimmin rawa, in ji shi. Shi ma a nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar a jihar, wakilin Arewa Umar Darki, wadda aka fi sani da Umar Police, ya ce wannan ziyarar da Kwankwaso ya kawo ta kara jaddada cewa bai manta da 'yan Arewa mazaunan kudancin Najeriya ba. Muna godiya da irin kulawar da yake yi mana, musamman idan wani abu ya faru da 'yan Arewa a kudu, yana shiga cikin lamuran. Allah ya saka masa da alheri, in ji Umar Police. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.